أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda muke kawo muku magunguna da tsirrai da itatuwa domin samun waraka a cikin al'umma. Allah muke roƙo subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa albarka a cikin zuriyarmu. Amin summa amin. Kamar yadda muke ba da haƙuri kullum, a yi haƙuri, abubuwan ne sun mana yawa. Na sha gaya muku cewa ga aikin ofis ina yi. Duk wanda yake kallon wannan bidiyo, kana kallo ka san a ofis ne. So muna aikin ofis wanda muka ce za mu yi, wanda muka yi alkawari za mu yi, sannan kuma muna aikin ku. To a yi haƙuri, a riƙa mana uzuri, kuma ana ba mu lokaci. Shi yasa muka ce idan mutum yana da ƙarin bayani wanda zai kira mu ya tambaye mu akan abin da ya shige masa duhu, muka ce zai kira mu daga ƙarfe 1 da ne, sai muka maida shi daga 11 na safe har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Ya kira mu a wannan lambar da kuke gani. Muka ce idan ko mutum yana da buƙatar zai siya magani, zai siya wanda muka haɗa, muka ce sai shi kuma ya mana text message a wannan lambar. To a yi haƙuri da Allah da kiran nan. Kuna da iyalai, muna da iyalai. So ya kamata kullum abin da nake faɗa a wannan tibin, to ni ma an aikata. Idan ya zama to duk abin da nake gaya muku bana aikatawa, ai ya zama shirme. Kuma abin da nake faɗa ba zai shiga cikin zukatanku ba. Domin shi Allah subhanahu wataala yana amfani da abin da ke cikin zuciyarka, da shi yake maka hukunci. So da yawa, kamar na sha baku misali, malami zai zo yana karatu, a yi takabbara ko ana ihu, ana shewa, ana kaza. So ana tashi sai ya bar karatun da aka yi. Wa'anda aka yi makaratun ya shiga ta nan, ya fita ta nan. So da yawa abin da ke faruwa kenan, saboda kai da ka je wajen karatun dama ka je ne don a zagi wani ɓangare, ko a soki wani malami, ko a soki wata gwamnati, ko a kamo wani mai mutunci a ci mutuncinsa da sauransu. Shi ya kai ka kai ihu, kai kara, ka ji daɗi, an faɗu, an aibata wanda baka so da sauransu da sauransu. So kuma sannan shi malamin da yake karantarwar, Allah yana duba zuciyar shi, ya ga tsarkin niyyarsa a wajen karantarwa. Shin yana yi ne don mutane su fahimta, su gane, su yi aiki da shi, ko shi ma yana yi ne don wata manufa, ko wani jin daɗi, ko wani abu da yake so ya samu a duniya? To iya abin da yake faɗa, iya ladarsa. Shi yasa za ga ana wa mutane karatu, ana musu wa'azi, amma kullum abin to su kansu masu karantarwa suna buƙatar tarbiyya, suna buƙatar ikilasi da tsoron Allah. Ku lura da kyau, duk malamin da yake karantarwa dan Allah domin neman lahirarsa, za ka idan ka je wajen karatunsa, billahi lazi la ilaha illa huwa, baka son ka tashi. Wasu za ka suna zubar da hawaye, imani zai sauko ma mutum a lokacin. Haka mutum zai tashi ya tafi yana ta tunani, yana ta tunani, haka zai ga mutum yana gyarawa. To mu ma ku riƙa ba mu uzuri, domin lokacin muna cikin iyalanmu, ƙarfe 11 na dare, ƙarfe 12 na dare, har ƙarfe 1 na dare a riƙa kiran waya. Wannan bai kamata ba. Wannan ko kai ne kake irina akan abin da nake aka yi haka, ba za ka ji daɗi ba. Duk da mu muka gayyace ku, kuma Allah ya ba mu ku jama'a, kuma masoya ne, ba wai ba masoya ba ne. Duk wanda ya kira ka masoyinka ne, shi yasa ya kira ka. Muna kuma godiya, Allah ya muku albarka. Amma da Allah a taimaka. Yau cikin iko Allah za mu bayani ne akan abin da ya shafi wani ice na tsamiya. Kamar yadda duk musulmi ne ya imani, babu wata cuta wadda ba ta da magani a faɗin duniya. Sannan kuma duk wani ice da ka gani magani ne, sai dai in kai ne baka sani ba. Wannan haka yake. To wannan fa'ida ce ta tsamiya wadda ake kunu da ita, ake kaza da ita, ake kaza da ita. Akwai ɗumbin sinadarai a jikinta masu amfani, wanda idan kai amfani da su za ka samu waraka cikin yarda Allah. Tsamiya tana da sinadarin iron wanda muke kiran shi bot, yakan tasirantu a jikin ɗan adam. Wannan sinadari na iron in ya shiga cikin jikinka yakan gudanar da al'amura da dama, yakan yaƙi cututtuka bila adadin a cikin jikinka. Sai dai so da dama na kan faɗa in ce maganin da ka shayi maka wani ba lallai ka shaye yi mai ba. Kai za ka shaye maka, amma wani in ka sha ba zai mishi ba. Shi yasa muke ba da wannan general ɗin domin ku je ku nema ku haɗa da kanku.
Tsamiya tana da matuƙar muhimmanci domin tana da tsami kuma tana da suga a cikinta. Shi yasa masu fama da ciwon suga duk abin da za mu faɗa bai shafe su ba. Sai dai ba ita tsamiyar ba, sai dai ko idan muka zo kan faɗin ‘ya'yanta ko kuma ganyenta ko sassaƙenta. Nan muna magana akan ita ne, daga ita sai ‘ya'yanta. Mai fama da ciwon mara lokacin al'ada ko ma ba lokacin al'ada ba, ciwon mara ta riƙe ta ciwo a rasa yadda za a yi. So ana jiƙa tsamiya kamar sili ɗaya ko sili ɗaya da rabi ta jiƙa a sha. Duk wani ciwon mara da ya kaka gida a jikin mutum, insha Allahu Rabbi za a rabu da shi. Sannan kuma ba ita kaɗai ba, sorry, ana haɗa ta ne da man zaitun. In kika jiƙa ta ɗan sili ɗaya haka, sai ki haɗa da man zaitun sai a sha. Yana matuƙar maganin ciwon mara. A sha daidai gwargwado, amma banda mai ciwon suga. Ana shan tsamiya saboda kumburin ciki, rashin yin bayan gida. Idan ya zamanto cikinka ya kumbura kuma ba ka yin bayan gida, ko basir ne ko ma menene, sinadarin gaggawa shine ka ɗan samu tsamiya 'yar ɓalli sai ka jiƙa ka sha. Za ka ga ikon Allah cikin yarda Allah. Ana shan tsamiya kaɗan saboda ciwon ciki ko rashin yin fitsari. Ga mai fama da ciwon ciki ko kuma rashin fitsari, ba ka iya fitsari, fitsari bai fita. In ka je sai ka riƙa yi kaɗan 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 kaɗan. To shi ma ana amfani da tsamiya kaɗan a jiƙa ta domin magance wannan lalura. A masu fama da ciwon anta ana iya jiƙa tsamiya a sha kaɗan ita ma kaɗan, amma idan ba ta riga ta kama ka ba, in ta riga ta kama ka to sai an yi aiki a kanta sosai. Sannan tsamiya tana maganin tsutsar ciki musamman ga yara ƙanana. A duk lokacin da aka ga yaro ya yi bayan gida tana tsutsar ciki kuma ciki, to a ɗan riƙa jiƙa tsamiya kaɗan kaɗan sai a riƙa ba su. In Allah da duk wata tsutsar ciki da take ciki za ta fita kuma za a samu sauƙi cikin yarda Allah. Ana sarrafa 'ya'yan tsamiya domin masu karya, ana jiƙa wa masu karaya, afwan, 'ya'yanta na ciki ba tsamiyar ba, akan daka su. Idan aka daka su aka jiƙa ruwan, to idan mutum ya karye aka ɗora shi, to ana wannan ruwan 'ya'yan tsamiyan akan ɗan ɗibo shi a shafa. In Allah ya da dandanan ƙafar za ta miƙe cikin yardar Allah. Sannan kuma har ila yau dai ana daka 'ya'yan tsamiya. Idan aka daka su, aka jiƙa su, aka daka su da ruwa, 'ya'yan na ciki a daka su sai a jiƙa su. In sun jiƙa kaɗan sai a sa a ɗan wannan robar da ake ɗiga magani a ido sai a zuba. Daga mai ciwon ido ko bai gani sosai a ɗiga kaɗan 'ya'yan tsamiya, ba ita tsamiyar ba, 'ya'yanta na ciki. Bacin an cire tuwon to akwai 'ya'ya a ciki. So idan aka yi amfani da su, su ma akan samu waraka cikin yarda Allah. Sannan ana kurkura ruwan tsamiya. Ka jiƙa tsamiya, ka kurkura bakinka, ka kurkura bakinka ka zubar saboda ƙaiƙayin maƙoshi. In mutum yana fama da ƙaiƙayin maƙoshi, irin ƙaiƙayi ɗin nan na mura, so ka samu ruwan tsamiya a jiƙa sai ka riƙa kurkura. Kana kurkura bakinka kana zubarwa. In sha Allahu Rabbi idan kai wannan za ka samu waraka. Tsamiya tana yaƙi da cututtuka da dama a cikin jikin ɗan adam. Kaɗan daga cikin abubuwan da tsamiya take yaƙa shine yaƙi don hana kamuwa da cutar kansa. Kamar rigakafi ce. In aka ɗan yi tsiminta ana sha, tana karewa daga kamuwa da cutar kansa. Sannan kariya ce daga ƙarancin sinadarin vitamin C. Duk mutumin da bai da vitamin C a jikin shi, so in yana shan ruwan tsamiya kaɗan zai samu, saboda ka san dai mahimmancin vitamin C a jikin ɗan adam. Sauƙaƙa ciwon zazzaɓi ga masu zazzaɓi mai zafin tsiyan nan, mai zafi, to a riƙa ɗan jiƙa tsamiya ana sha, kariya ne daga kamun wannan ciwon zazzaɓi. Kariya daga kamuwa da mura. Ita kanta mura wannan idan kana ɗan shan ruwan tsamiya insha Allahu Rabbi kariya ce ta musamman. Taimakawa wajen narkar da abinci a cikin ɗan adam. Idan kana cin abincin ka je wajen bayan gida yana ƙarfi baka kuma iya yi, to ka ɗan jiƙa tsamiya insha Allahu Rabbi za ka samu waraka. Sauƙaƙa cushewar ciki. Ciki ka ci wannan, ka ci wannan ya cushe ya yi wani bumbum. To jiƙa tsamiya insha Allahu zai warware maka cikin, amma banda mai siga, banda mai olsa.
Banda mai siga, banda mai ulcer. Sannan kuma rage wa jiki yawan kitse. Idan mutum yana da yawan kitse, in yana shan rata, zai narkar da kitsen cikin yarda Allah. Da fatar ka a manta da subscribing da sharing da kuma wannan kaɗan kenan. Za mu ci gaba insha Allah. Allah ya datar da mu.